Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kura da Fatar Akuya, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Mom tafiya mai nisa suka yi sannan suka isa ƙauyen. Ɗaukar matar da jariran suka yi wanda kai tsaye asibiti suka wuce, ganin yadda suke cikin mawuyacin hali. Bayan an duba matar da ɗora mata jini sannan ta biya tare da ba da maƙudan kuɗi da za su kula da kansu. Saboda tafiyar da za su yi ba ta wani jima ba suka kama hanyar Zaria. Sun ɗan yi tafiya mai nisa suna tafe suna hira da Muji. Inya inya suka ji kukan jarirai a cikin bayan motarsu, wanda ya sanya suka saki salati tare da waigawa. Inna lillahi, mun shiga uku. Jariran 'ya'yan aljanu muka ɗauko a bayan motar? Mom ta tambaya cikin tsananin tsoro da tashin hankali. Da sauri direba ya gangara ya yi fakin, zuciyarsa cike da tsananin tsoro da mamakin yadda aka yi jarirai a cikin motar, wanda ya tabbatar da 'ya'yan jarirai ne. Cirko-cirko suka yi sun kasa isa gurin boot ɗin motar ballantana su yi ƙoƙarin buɗewa, sai zare ido suke yi. Direba ne ya yi namijin ƙoƙari ya ƙarasa, jikin shi na ƙyarma ya buɗe boot ɗin tare da rintse idanunsa kar ya ga aljanu. Wanda tun yana yaro ya san cewa duk wanda ya ga aljani kwanan shi ya ƙare. What? Mom ta furta cikin tsananin mamaki tana kallon yaran da suke cikin kwali suna canyara kuka. Muji, this is absolutely impossible. Waɗannan ba yaran da muka kai wa mahaifiyarsu taimako ba ne? Mun shiga uku, wallahi su ne, garin yaya aka yi suka shigo cikin motar nan? Mom da gumi ya jiƙa ta sharkaf ta share zufar zuciyarta saboda bugawa tamkar za ta tsinke. Domin ta gane sharri za a ƙulla mata. Someone is behind this, Muji. Sharrin maƙiya ne kuma da makusancina a ciki, shi kenan. Rayuwata ta ƙare, na shiga uku. Tabbas sharrin abokan takara ne Hadi. A'a, duk wanda ya aikata wannan ya san da duk motsina na jikina. Ajmal kuwa suna isa cikin asibitin ya fahimci ya manta da wayarsa, wanda ya tabbata a falon Abi ya ciro ta domin ya yi chat da Mushrat. Da sauri ta ɓalle motar ta fito da sauri, ganin ya fita burinsa ya riga ta shiga kar su jera tare. Wanda ta gane lagon shi ta haɗa da sauri ta isa gare shi. Tana kallon sa suna tafiya. Tamkar ya shaƙe ta haka ya ji ga kunyar yadda mutane suke kallon shi duk da sun san 'yar uwarsa. A'a, ya Sheikh, kai ne haka da yamman nan? Cewar Dr. Irfan yana kallon Janna da ta shigo a bayansa. Babu wanda ta kalla a cikinsu ta samu guri ta zauna tare da fito da wayarta. Tana kallon TikTok duk matsanancin zazzaɓin da ke damunta, amma burinta ta ƙuntata masa. Madam ce ba lafiya? Ya tambaye shi ganin tun da ya ba shi hannu ya kasa ce masa komai domin zuciya ta tuƙo shi. Bai tanka masa ba, haka Janna bata ko kalli inda Irfan yake ba. Ganin haka ya ɗauko abin gwajin shi ya fara duba ta yana kallon yadda take kallon sa a wulaƙance. Zazzaɓi ne mai zafi ya kama ta kuma ta saka damuwa a ranta. Zan ba ta magani sannan za a yi mata allura guda biyu har na tsawon kwana 3. Wani irin zabura ta yi ta miƙe tare da ja baya domin idan akwai abin da ta tsana bai wuce allura ba, don ba ta yi tunanin zai ce zai yi mata allura ba da ba ta zo ba. Murmushin mugunta ya kuɓuce masa ganin ya gano lagonta. Daidai lokacin da ta ce, kai mugu, kar ka yi min allura, kawai ni dai ka bani magani. Ta ce tare da bayyana tsoronta a fili, ba ki da kunya ko? Irfan, ka haɗa mata duka allurar saboda ka san jibi ne bikinmu, cin amarci ba zai bari mu zo ba. Ya ce fuskar shi a murtuke wanda ya sanya ta daka tsalle ta miƙe tana muzurai. Haba, sai ka ce baka san yadda ake allura ba. Dole biyun ɗin za a yi mata, in ya so na zo gida na ƙarasa mata sauran. Na rantse babu wanda ya isa ya mini allura. Sai ka ce wacce ta zo a sume, da ƙafafuna na zo. Ni na ma daina jin ciwon, na warke. Dariya ta so ta kubuce wa Irfan ganin yadda ta tsorace. Tana ta faman muzurai. Ba ke iskanci da taɓara ba? Ciwon ƙarya kina ta zuba iskanci sun biye miki ba? Zan yi maganin ki. Maza Irfan, haɗa ruwan allurar. Ya ce yana nannaɗe hannun rigarsa. Wayyo na shiga uku, Dad zan kira na sanar masa don ba zan yarda a yi mana allurar ba.
Ta ce tana ƙoƙarin kiran Dad wanda ya wabce wayar ya ajiye kan kujera. Ya sanya hannun shi ya damƙo ta da take ƙoƙarin ficewa da gudu. Wani irin ƙara ta canyara wanda ya sanya har ya sake ta ya ƙara damƙo ta da hannun shi ɗaya. Yana toshe kunnensa tare da ɗaga hannunsa zai mare ta. Ba ki da hankali ne za ki ƙwala ƙara kamar mahaukaciya? Ya ce cikin zafi da tsawa, no please kar ka duke ta. Ka yi haƙuri, ka san akwai waɗanda suke tsoron allura. Ƙyale ni Irfan, in har ban duke ta ba ba zan ji daɗi ba. Za a yi mata allura kamar za a kashe ta. Mushrat da kanta take yi wa kanta allura sai ita za ta zauna tana buɗe baki. Mushrat babba ce ita kuwa wannan da ƙuruciya. Tsaki ya yi ya ƙara damƙo ta da ƙarfi sosai, caka mata allurar. Caka mata allurar, sauri nake yi, in ta ƙi bari ka karya allurar a ciki. Wani irin ihu ta ƙara saki sosai take kuka, duk ta cika ofis ɗin da ihu da ƙara. Lokacin da ya tsira mata allurar sai da ta yi wani irin ƙarar da ya fi waccan, wanda haushi ya sa ya ture ta ta faɗi ƙasa. Abin da nake gudu kenan, a haɗa ka da yara su yi ta maka hauka. Jibi abin da take yi, wannan ai hauka ne. Wallahi Allah ya isa kuma sai na gaya wa Dad, mugaye kawai. Ta ce cikin muryar kuka tana taɓa inda aka yi mata allurar. Da sauri ya ƙarasa gurinta zai ɗauke ta da mari. Haba don Allah kar ka biye mata mana. Kana ji fa zagin mu take. Ka ƙyale ta, ku dubi yadda ta yi har cikin zuciyarta ba ta son allurar. Allah ya sa ya zama ajalinta. Ya faɗa a ransa. A fili kuwa ɗaukar wayarsa ya yi suka yi musabaha yana faɗin, bari na wuce. Matar kirki yau za ta dawo. Ah masha Allah, na ji an ce ta samu ƙarin girma. Allah ya sanya alkhairi. Ai da yake kwanyarta na ja, don ni kaina ban yi tunanin za ta ci jarabawar ba. Ya ce cikin farin ciki da murmushi ɗauke a fuskarsa. Haka suka fito suna tafe tana kuka wanda ko kallon inda take bai yi ba. Wanda ya haɗa har da gudu ya shige motarsa ya tayar. Ganin haka ta ƙarasa da sauri ta shiga. Suna tafe tana kuka da jan majina yayin da take jin inda aka yi mata allurar yana tsikarinta. Wanda in har bata sa ƙanƙara ba sam ba za ta ji sauƙi ba. Da takaici sawa da ya yi aka yi mata allura da zafin allurar suka ishe ta. Sai ta sanya ƙara ta ci gaba da kuka. Wanda ya sanya cikin tsananin ɓacin rai ya gangara titi ya yi fakin ɗin motar. Ke fito daga cikin motar nan domin ba za ki kashe ni da takaici ba. Ya furta cikin ɓacin rai yana watsa mata mugun kallo. Ba zan fito ba kuma na rantse ka yi ka maida ni gida, in ba haka ba sai na ta kwarara maka ihu in ce sato ni kai. Oh, haka kika ce, to Allah ya baki sa'a ki fara tun kafin na fasa miki bakin ihun. Ga mamakinsa sai ya ga ta sa fuskarta a saman kujerarsa tana goge ruwan hawayen da ya ƙi tsayawa. Sai kuma ta fyato majina ta goge wanda ya sa ya ji tamkar zai yi amai. Yana kallon ta cikin ƙyanƙyani. Ƙazamiyar banza, fito mini daga mota. Na rantse sai dai ki nemi abin hawa. Ya ce tare da finciko ta ya dire ta a waje ya shige motarsa. Kuka sosai ta ƙara saki har da su birgima a ƙasa wanda ya ji kamar ya shaƙe ta ya mutu. Motarsa ya shiga ya tada tare da fara tafiya sai kuma ya tsaya ya leƙo yana faɗin, ba na gaya miki ki san yadda za ki yi kar ki aure ni ba amma kin kasa haka? To bari ki ji na gaya miki, na rantse sai kin gwammace zaman gidan kurkuku fiye da zama a cikin gidana domin ina zaman lafiya da matata ba ki isa ki rage mana jin daɗi ba. Ya ce yana watsa mata mugun kallo. Dube ki wata kucaka ƙazamiya wawiya da ke. Gabaki ɗaya ke ko ta ina na ko ina naƙasa ce a jikinki, mace babu addini babu tarbiyya, sannan jikinta kamar an ɗaura wa taɓarya zani. Gabaki ɗaya babu shape kamar sanda haka kike. Tir me zan yi da ke bayan ga mace wacce ta amsa sunanta mace take da komai da nake so. Sai ya tofar da miyau yana faɗin, ina miki albishir aurena wanda za ki gwammace gara a kai ki ramin macizai ki rinƙa kwana da su. Domin sai na maida rayuwarki wulaƙantacciya. Dukan safe daban na yamma daban kuma sai na sanya rayuwarki ta gimshe ki domin zan zamo macijin da zan rinƙa sarar naman jikinki a kullum. Don haka ki aje rashin kunyarki da fitsararki. Ba yanzun za ki yi mini su ba domin wataƙila su yi miki amfani a lokacin da babu mai cetonki a gidana. Marin da kika sa aka yi mini kullum shi ne zai zama sallama da daddare a tsakaninmu. Ya ƙarashe maganar yana kallon ta ganin yadda take mishi wulaƙantaccen kallo kamar ta ga kashi. Kuma ko kaɗan kalamansa ba ta nuna sun firgita ta ko sun nuna ta ɗan tsorata ba. Wayyo Allahna. Ka ce za mu maida gidanka gidan dambe da tashin hankali da rikici.
Sanin kanka ni ɗin ba kanwar lasa ba ce, domin hatta wacce ta haɗa auren ba ta bani tsoro ba ballantana kai. Kai dai ka daina tunanin wannan jibgegen jikin naka zai sanya na ji tsoronka. Ka ji na rantse a rayuwarka sai na zame muku ƙadangaren bakin tulu. Ruwa sai kun gagara kurɓa a gidan nan. A yadda kake kallo na kamar wata fensir, kura ce ni da fatar akuya, domin ina cire fatar akuya zan rikiɗa har da na wacce ta haɗa auren ma. In yaga-yaga da naman ku na cinye tas kuma na zauna lafiya. Matar da kake kira ta so ko? Wata rana sai ta zame maka matar ƙi, domin sai na shafe mata baƙin tabon da kashin kajin da za ka ji ka tsane ta. Bayan na lalata rayuwar zaman aurenku sai kuma na je na auri masoyina ɗan gata mai kyau a tashen ƙuruciya. Ba irin ka ba. Wannan abun da zan yi maka sakayya ce na mayar da ni ƙaramar bazawara da kai. Ok, haka kika ce? Mu zuba shege ka fasa. Ya ce yana mamakin tsaurin idanunta da fitsararta, ko da yake bai kamata ya yi mamaki ba domin waɗanda suka kawo ta duniya ma ba ta shakkar su, don haka ya figi motarsa ya tafi. Ya bar ta a gurin. Janna kuwa bata matsa ba, ta ci gaba da ihu tana kiran sunan Dad domin so take ta kashe shi da baƙin ciki. Ya gane yadda yake ƙuluwa in ta yi mishi abu, kasancewarsa ba ya iya ɓoye baƙin ciki. A ranta ta ɗauki aniyar tun da yake kiranta da yarinya wacce ba ta da abin da zai kalla ƙwaila, ita kuma sai ta kashe shi da baƙin ciki. Abin yarintar da za ta rinƙa masa don sai ta mai da kanta tamkar 'yar wata 7. Har ya nisa sai ta ga ya fara dawowa da baya da baya har ya ƙaraso gurinta. Sakamakon kiran Abi da ya masa kan ya yi sauri ya ga sun daɗe. Ki zo ki shiga motar nan tun kafin na fito na canza miki kamanni. Kuma wallahi ba ki isa ki shiga baya ba domin na fi ƙarfin zama direban ki. Ba zan shiga ba kuma na rantse yau Allah kawai zai cece ka a kan sharrin da zan yi maka, mugu kawai. Ta ce tana ƙoƙarin tarar a daidaita ta hanyar tsayar da shi. Da takaici ya kwashe shi ganin ta tsayar tana ƙoƙarin shiga, cukwikwiye ta yayi ya tura a gaban motar ya ƙulle. Tare da zagayawa ta gefen direba ya shiga ba tare da ya damu da ihun da take yi ba tana neman taimako, ɓarawo ne. Kai malam, lafiyarka? Direban adaidaitar ya faɗi daidai lokacin da ya buga ƙofar da ƙarfi ya ja motar. Wani irin birki ya ja wanda ya ƙara ƙi ke. Na rantse ki kiyaye ni da wannan ihun don za ki iya sawa na zubar da mu. Sam ba na son ihu, wawiya kawai. Ba zan daina ba har sai ka saukar da ni. Kuma in ka zubar da mu sai me? Ai wallahi da aurenka gara na mutu na je lahira. Kuma Allah sai ya saka mini na raba ni da masoyina da kai. Ajmal da zuciya ta ciyo shi domin tun yana yaro ya tsani kuka da ihu, yanzu zai rikice ya fita hankalinsa. Tun da haka kika ce kuma kin ƙi yin shiru, bari na watsar da mu, kin ga duk mu mutu mu huta. Ya ce don ta yi shiru, ya fara tagal-tagal da motar amma sai ya ga ko gezau. Ta kalle shi ta yi dariyar takaici ta ce sai me dan na mutu? Wasiya kawai zan rubuta wa masoyina na neman yafiya. Amma bayan wannan ba na buƙatar komai sai mutuwar. A haka kika ce? Yau ni kuma zan nuna miki ƙaryar fitsara. Ya ce tare da sakin sitiyarin, sai motar ta yi kamar za ta kife. Sai kuma ya riƙe. Naka wasa ne. Bari na nuna maka na fi ka son mutuwa. Ta ce tare da saka hannunta iya ƙarfinta ta riƙe shi ta hana shi tuƙin wanda ya sanya iya ƙarfinsa. Ganin aika-aikar da take yi amma ina ta yi nisa ba ta jin kira don har sai da ya buga kanta da murfin ƙofar ta ƙi saki. Wanda kafin ya yi wani ƙoƙarin tsayawa ko wani abu motar ta yi taga-taga da su ta kife. Wanda Janna da fari ko gezau. Kuka take tana tuna Huzaifa, sai take jin ta rasa komai na jin daɗin duniya domin shi ne ya yi alƙawarin kulawa da rayuwarta. Ya ba ta duk wani farin cikin da iyayenta suka gaza. Zai zama tamkar mom ya kuma ninka soyayyar da Dad yake mata, amma sai dai kash. Wannan baƙin auren da Hajiya Baba ta maƙala mata ya zama cikas da zamowa shamaki a tsakaninku. Yau ga Huzaifa yana can kwance mutu kwakwai rai kwakwai. Ba ta da abin da za ta yi ta ceci rayuwarsa. Wanda ya sanya ta ƙudiri aniyar gara ta mutu da zama da baƙin kumurcin da ta tsana fiye da komai a rayuwarta domin shi ne mutumin da ya fara mata dukan da iyayenta ba su taɓa mata ba. Ya takura wa rayuwarta tare da daƙile duk wani farin ciki na rayuwarta. Da haka ta gwammace gara mutuwarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.